العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Ya haka na ko?
Na'am. Tayyib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت بركتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah godiya, Allah mai komi mai kowa, Allah wanda adda ikon komi da komi, da ya ba mu ikon tsayuwa a wannan bagire da muka daɗe rabon mu da tsayuwa gare shi a wajen wa'azi.
Allahu akbar.
To muna yi ma Allah godiya, Allah ya ƙara mana imani ya kuma ƙara mana lahiya.
Amin.
Allah muna roƙonka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, ya badi as-samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya sarikhal mustasrikhin, ya giyasal mustaghithin, ya kashifas su'i, ya arhamar rahimin, ya mujiba da'awatil mudarrin, ya ilahal alamin, ka taimaka mana Allah mu duka, Allah ka gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Muna roƙonka Allah bi asma'ikal husna, Allah ka haɗa kanmu haɗin kai na gaskiya.
Amin.
Allah ka sa soyayya tsakaninmu ta gaskiya.
Amin.
Allah ka sa taimakon juna tsakaninmu na gaskiya.
Amin.
Allah ka taimaka mana, ka kare mu, ka kare mana imaninmu.
Amin.
Allah ka kare mana imaninmu. Allah ka kare mana imaninmu. Allah ka kare mana addininmu. Allah ka kare mana mutuncinmu. Allah ka kare mana lahiyarmu. Saboda girmanka Allah ka ƙara mana imani da lahiya. Allah lokaci yana canzawa, muna roƙonka Allah ka shirya mana 'yan ɗiyan ga da ka ba mu.
Amin.
Da waɗanda za ka ba mu. Ka shirya zuriyar mu gaba ɗaya ila yawmil qiyama.
Amin.
Allah dukkan musulmi da ɗiyan musulmi Allah ka shirya su. Allah ka aza su ga hanya.
Allah ka aza su ga hanya.
Amin.
Allah ka ƙara mana imani da lahiya.
Amin.
Allah ka warkar da mu. Allah ka warkar da mu. Allah ka warkar da mu daga dukkan ciruta. Ka warkar da marasa lahiyar mu. Bayinka, bayin Allah musulmi, yara da manya, maza da mata, waɗanda ba su da lahiya, Allah ka warkar da su. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu. Uwayenmu Allah ka gafarta musu, Allah ka yahe musu, Allah ka tausaya mana.
Amin.
Dattijawan nan da muka fara da'awar da su, Allah, da waɗanda annan wurin inda muke, da waɗanda an nesa, muna roƙonka Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka haskaka su a cikin kaburburansu.
Amin.
Dukkan marigayen musulmi Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka gafarta musu baki ɗaya.
Amin.
Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma mahaifanmu, ka gafarta wa mahaifansu, ka gafarta wa kakanninsu, da yannai da ƙannai da ɗiya da iyali da zuriyarsu. Allah, iyalanmu duka Allah ka ƙara musu shiriyarka.
Amin.
Iyalanmu Allah ka ƙara musu shiriyarka.
Amin.
Allah ka ƙara musu imani da lahiya.
Amin.
Allah ka ƙara musu imani da lahiya. Ka ba su kariya da tsaronka. Da mu da su Allah ka ba mu kariya da tsaronka. Ka tsare mu daga sharrin duk wani mai shiri. Ka kare mu daga cutar duk wani mai cuta. Ka kare mu daga makircin duk wani makiri. Allah, saboda girmanka Allah ka tosaya mana. Masu ƙulla mana shiri, yara da manya, maza da mata, duka ka san su, Allah ka yi mana maganin su.
Amin.
Allah ka yi mana maganin su. Allah, saboda girmanka ka taimaka mana. Mu dai kada mu ƙulla ma kowa shiri, kuma kada mu yi niyyar ƙullawa.
Amin.
Masu ƙulla mana da masu niyyar ƙullawa, Allah ka yi mana maganin su.
Amin.
Allah ka yi mana maganin su.
Amin.
Allah ka taimaka mana, ka tuha mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Ka hishe mu kunya duniya da lahira.
Amin.
Ka kare mu daga dariyar maƙiyan mu duniya da lahira.
Amin.
Ya Allah ka tausaya mana bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allah ka tausaya mana, ka raba mu da saƙonka da sha'awa tai.
Amin.
Allah ka raba mu da saƙonka da sha'awa tai.
Amin.
Wannan karatu da muke yi a nan ba mu sani ba walimar aure ta ko kuma, to Allah muna roƙonka ka sa mu auren albarka.
Amin.
Masu auren ka sa musu albarka.
Amin.
Ka zaunar da su lahiya.
Amin.
Ka hore abubuwan da za a ci ta hanyar halaliya.
Amin.
Ka ba da halaliya bi asma'ikal husna, ka ba da zuriya ɗayyiba.
Amin.
Allah muna roƙonka bi asma'ikal husna, dukkan musulmi Allah ka shirya musu ɗiyansu.
Amin.
Ka shirya musu matayensu.
Amin.
Ka shirya musu zuriyarsu.
Amin.
Allah ka haɗa kanmu, ka haɗa kan musulmi baki ɗaya.
Amin.
Allah ka haɗa kanmu, ka haɗa kan musulmi baki ɗaya.
Amin.
Allah ka shirya matasa.
Amin.
Allah ka shirya matasa.
Amin.
Allah ka shirya matasa.
Amin.
Matasa maza da matasa mata, Allah ka shirya su.
Amin.
Allah ka aza su ga hanya.
Amin.
Saboda girman ka Allah ka tausaya mana wannan lokaci da muke ciki, zamanin sharri. Allah ka tausaya mana, ka kama mana tarbiyyar ɗiyanmu da matasa baki ɗaya.
Amin.
Ka kama mana tarbiyyar zuriyarmu da matasa baki ɗaya.
Amin.
Allah ka kama mana tarbiyya har da dattijawan da tsofaffi.
Amin.
Duka Allah ka kama mana tarbiyyarsu.
Amin.
Saboda girman ka Allah ka tausaya mana.
Amin.
‘Yan kasuwanmu Allah ka tausaya musu, ka raba su da muguwar sana'a.
Amin.
Duk sana'ar da ba ta da kyau Allah ka raba su da ita.
Amin.
Kuma Allah ka ba su sana'a wadda kaka so kana yarda da ita. Ka ba su riba mai yawa wadda ka isa su.
Amin.
Matasa waɗanda ba su da abin yi, Allah ka tausaya musu.
Amin.
Ka ba su abin yi. Allah ka raba su da miyagun ɗabi'u da miyagun halaye.
Amin.
Ka raba su da shaye-shaye. Ka raba su da shaƙe-shaƙe. Ka raba su da kurɓe-kurɓe. Ka raba su da kurkure-kurkure. Ka raba su da ɗauke-ɗauke. Ka raba su da sace-sace. Saboda girman ka Allah ka tausaya mana, ka tausaya wa matasa.
Amin.
Allah ka ba su ayyuka da sana'a na halaliya wanda zai ba su riba mai yawa mai isassu.
Amin.
Ka sa su riƙe addinin ka da kyawu, su ma har su rayuwa da kowa ka rayuwa cikin ni'ima da jin daɗi.
Amin.
Saboda girman ka Allah ka ansa mana addu'o'in mu.
Amin.
Najeriya mu Allah ka zaunar da ita lahiya.
Amin.
Allah ka haɗa kan Najeriya, ka haɗa kan 'yan Najeriya, mahukuntan tarayyar Najeriya Allah ka daidaita su ga hanyarka, Allah ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai, kuma ka kare mu ka kare su. Allah ka zaunar da Arewa lahiya, Allah ka haɗa kan Arewa, ka haɗa kan mahukuntanta. Allah saboda rahamarka hanyoyin ganin Arewa Allah ka amintar da su.
Amin.
Allah ka amintar da hanyoyin Arewa.
Amin.
Allah ka zaunar da Arewa lahiya. Allah ka shirya shugabanninta. Allah ka aza su ga hanya.
Allah ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai. Allah ka kare mu, ka kare jihar mu. Jihar ga tamu mun roƙe ka bi asma'ikal husna ka zaunar da ita lahiya, gabacinta da yammacinta, kudancinta da arewacinta. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya. Allah ka shirya mu, ka shirya mahukuntan wannan jiha. Allah ka aza su ga hanya. Allah ka tausaya mana, ka kare mu, ka kare garin nan namu da ƙauyuka ne. Allah ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya. Allah ka zaunar da mu lahiya. Ka shirya mahukuntan wannan gari da ƙauyuka ne, ka aza su ga hanyarka. Wannan shiya da muke cikinta, wato Kwannawa, Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya. Allah ka shirya matasanta.
Amin.
Allah ka shirya dattijawanta.
Amin.
Ka shirya tsofaffi da maza da matayenta. Allah mu duka, Allah ka shirya mu, ka daidaita mu.
Amin.
Ka haɗa kanmu, ka kare mu, ka kiyaye mu.
Amin.
Wannan ayyuka da muke yi na wannan da'awa, Allah ka tsalkake niyoyinmu.
Amin.
Allah ka tsalkake manuhohinmu.
Amin.
Allah ka sa mu yi donka. Allah ka sa mu bari saboda kai.
Amin.
Allah ka anshi ibadodinmu. Allah ka anshi ibadodinmu. Allah ka anshi ibadodinmu. Ka anshi ayyukanmu, ka anshi maganganunmu, ka anshi niyoyi da manuhohinmu.
Amin.
Abinda muke yi wanda ba daidai ba, bi asma'ikal husna ka raba mu da shi.
Amin.
Abinda muka yi wanda an daidai, bi asma'ikal husna ka tabbatar da mu gare shi.
Amin.
Ka ba mu niyya mai kyau gare shi.
Amin.
Allah, wannan taro namu, Allah ka haɗa mu aljanna haka.
Amin.
Da mu da matayenmu har da uwayenmu da ba su na, Allah ka haɗa mu aljanna da su.
Amin.
Yannanmu da ƙannanmu da ɗiyansu da zuriyarsu, ka ba mu kariya da tsaronka.
Amin.
Kuma ka sa mu yi ƙarshe mai kyau.
Amin.
Ka sa aljanna makomanmu. Ka gafarta mana, ka gafarta ma dukkan bayinka musulmi.
Amin.
Yara da manya, maza da mata, waɗanda an kai da waɗanda za a yi na musulmi, Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka ansa mana addu'o'in. Bayan haka nan.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ma kana Allah, Allah bai kasance ba, liyadhara mu'minina, yana ƙyale mutane mu'minai wato musulmai, ala ma antum alaihi, bisa ga abin da kuke gare shi ba. Hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya rarrabe mutanen da ba na ƙwarai ba, min at-tayyib, daga mutane na ƙwarai. Duk da aka taru aka haɗu waje ɗaya, yau da gobe, yau da gobe, Allah ya alƙawari zai tona asirin kowa, a gane mutanen kirki, a gane waɗanda ba na ƙwarai ba. Saboda haka jama'a, ku yi aiki na ƙwarai, jama'a ku bar aikin da kun ka san baya da kyawu. Kowanne mutum da kun ka gani, Allah subhanahu wata'ala yana lura da kowa, kuma shi Allah wallahu basirun bil ibadi. Allah mai gani na kuma masani na da bayi ne. Saboda haka ya san kowa, yana hukunta kowa wanda yake. Matasa, ku yi ƙoƙari ku riƙe addinin ku da kyawu, kuma kuna so fa ku sa tuwahi masu kyau, ku ci abinci mai kyau, ku samu abin hawa mai kyau, kuma ku samu wurin kwana mai kyau. Idan ka shiga wani wuri, matasa sai su baka tausayi. Ka ga yara ga su masu ƙarfi, amma yaro ya koma kamar mahaukaci, yana wata tahiya irin tahiya wani tsohon mahaukacin da ya daɗe bai da lahiya. To wanda kuma duk abin da ya sa Allah yake ƙyale su haka nan, rashin riƙe addini. Matasa, ku riƙe addinin ku da kyawu. Allah ya yi alkawari fa mai kyau ga duk wanda ya bi shi, kuma ya yi alkawari ga duk wanda bai bi shi ba. Ya ce, "Aufu bi ahadi ufi bi ahadikum."
وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya ce wa aufu bi ahadi, ku cika da alkawari na da kuka ɗauko gare ni, ni ko in cika da alkawari na gare ku. Ku yi aiki mai kyau, ni ko in ba ku kayan daɗi. Idan ba ku yi aiki mai kyau ba kuma, abin da ya same ku, ku yi hankuri. Kun ga yanzu wani in ka gane shi sai ka ga a abin nan da asibiti ya taso. Ana faɗin yunwa, yunwa. Allah ya ce fa da wanda ka ga ya ba abinci mai kyau ya ƙoshi, Da wanda kaga ya hana ma abinci, ya ce fa kullan akhazna bi dhanbi.
Wa kullan akhazna bi dhanbi.
Ya ce fa kullan akhazna bi dhanbi, kowa fa da zunubi ne na maka kama shi. Duk wanda kaga bai da abinci, wa zunubi ne na yasa Allah ya kama shi da shi. Duk wanda kaga bai da abin sha, Allah hana da kayan.
Alaikum.
Ya ce walau anna awwalakum wa akhirakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljannun ku, qamo fi sa'idin wahidin, sun yi tsaye wuri guda, fasa'aluni, sun ka roƙe ni, wa daitu kulla wahidin minhum mas'alatahu, kowannen su na bashi abin da ya roƙe ni, ma na ƙasa zalika mimma indi, abin da auri na ba zai rage ba, illa kama yanqusul miqyatu idza udkhila al-bahra, sai kamar wada allura ta ka rage in an shigar da ita gulbi. Yanzu allura ba a shigar da ita gulbi ba, ko ruwa ka ɗiba ga hannunka haka kasa allura ciki, tana rage wani abu? Ba ta ragewa. Jama'a, Allah na da komi fa, babu abin da bai da. Abin da yasa kuke ganin wayannan wahaloli da ake cikin su ha, wato laihi na wanda muka aikatawa, laihin mu ne. Kuma maganin wannan laihi tuba. In aka tuba ga Allah subhanahu wataala, to za a samu mahita fa. In an tuba ga Allah, za a samu mahita. Kun gani lokacin da matsala ta sami Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, ya dawo ga Allah, Allah ya ba shi mahita. Allah subhanahu wata'ala ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai Adamu ya karbo wasu kalmomi daga Ubangiji ne, domin Adamu ya samu matsala. In ji kitabu Dumu'us Salihin, ya ce Adamu sai da ya shekara 300 hawaye ba su ɗauke mai ba, bai yi kwana ba da daddare, bai yi kwana ba da rana, kuka ɗaya ya kai. Can Allah ya masa ilhami, fatalaka min rabbihi Adamu min rabbihi kalimatin, sai Adamu ya karɓo wasu kalmomi daga Allah Ubangiji ne, ya riƙa karanta su yau da gobe, yau da gobe, fataba alaihi, sai Allah ya anshi tuba gare shi. Innahu, shi Allah, huwa tawwabur rahim, shine mai karɓar tuba mai rahama. Kalmomin su ne qala rabbana.
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Da Adamu da Hawa suka zanna suna ta addu'a, rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun zalunci kawunan, abin da mun kai ba daidai ba ne. Ya ku 'yan Najeriya, ku yadda kun yi ma Allah laihi, Allah bai zalunci. Ku yadda kun yi mai laihi kuma ku roƙai gafara. Babu wani guda mutum guda wanda ya hison a kawo mai uzuri min Allah. Min ajali zalika arsalar rusula, saboda yana so a kawo mai uzuri ya aiko manzanni su haɗa wa mutane abin da ya kaso, su haɗa mai wanda bai so, wanda bai su haɗa wa mutane abin da bai so. Daga nan wanda ya ji abin da ya kai abin da Allah bai so ne, sai ya kawo uzuri ga Allah, ya yi istighfari, ya tuba ga Allah, sai Allah shi ba shi mahita. Adamu yana ta maimaita wannan addu'a, rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun zalunci kawunan, ya Allah ka gafarta mana, mun zalunci kawunan mu, ya Allah ka gafarta mana, mun zalunci kawunan wa illa
Wa
wa illam taghfir lana wa tarhamna, idan ko baka gafarta mana baka yi mana rahama, babu shakka lakunanna min khasirin, babu shakka za mu zan cikin masu hasara. Wannan istighfarin Annabi Adamu ne, kuma kun ga da shi na Allah ya tserar da shi. Saboda haka shi istighfari yana da yawa, amma zuciya ake amfani da ita. Istighfari yana da yawa, amma ba lafazin ne abin damuwa ba. Zuciyar mutum menene amanuwarta da ya ce astaghfirullah, me amanuwar zuciyar shine kawai abin damuwa. Shi yasa kuwa ganin ku dattijawa ina cewa ba dole na sai ka iya istighfari da kyau astaghfirullah ba. Kana iya cewa attangahirullah, matsayin ka kai dattijo yayi. An tambayi Ibn Taymiyyah game da lafazin addu'a, ya ce ai ita addu'a ba lafazin ake lura da shi ba, wato imanin zuciya aka lura da shi. Saboda haka idan mutum babu imani cikin zuciya ce, don kaga wani ya karanta lafazi Allah ya ansa buƙata ce ta biya, Kakka yi zaton kai in ka karanta buƙatar ka tana biya. Sai ka kyautace imaninka. Idan imani ya yi kyau, to addu'a duwa da tattaho Allah subhanahu wata'ala yana ansarta, idan dai shi mai addu'a da gaske yake yi. Saboda haka wannan istighfarin Annabi Adamu kenan. Nuhu alaihi salatu wassalam ya samu tashi matsala. Kamin ya samu tashi matsala yana ta kiran mutane, wa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yana ta gaya wa mutane, fa qultu, na ce musu, istaghfiru rabbakum, ku roƙi Allah ubangijin ku gafara. Istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Shi Allah ya zama yawan gafara. Ni ma ina cewa gare ku, ya ku jama'a, ya ku musulmi, ya ku masu hali da talakawa, ya ku almajirai da malamai, ya ku abin da 'yan kasuwa, ya ku 'yan siyasa da shugabanni, ya ku maza da ya ku mata, ni ma ina ce muku istaghfiru rabbakum, ku roƙi Allah ubangijin ku gafara. Abinda kun kaga ya same ku, Allah bai zalunci. Duk abinda kun kaga ya same ku, laihi na naku ya same ku. Innahu kana gaffara, shi ubangijin ku ya zama mai gafara. Wato kun ga Nuhu yana kwadaitar da mutane su yi istighfari. To akwai lokacin da tashi matsala ta same shi. Wanada Nuhu rabbahu qala rabbi.
ونادى نوح ربه قال ربي إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت حكم الحاكمين.
Wanada Nuhu rabbahu, Nuhu ya kira ubangiji ne, wato yana kiran mutane su yi istighfari, shi ma sai ta kama shi. Saboda Allah ya ce kowa fa da zunubi ne muka kama shi. Duk ga ka rasa kuɗin cewa ne, kakka zargi kowa, zargi kanka. Duk ga ka rasa masara gidanka ta ƙare, kuɗin sayan ta sun ƙare, kakka ɓaci kowa. Rabi da 'yan siyasa da masu mulki, ɓaci kanka in ɓaci za ka yi. Kakka ɓaci kowa, babu wani Tinubu. Ka ɓaci kanka, kai na kai laihi. Allah na ambata tun da ya ce fa kullum akhazna bi dhanbi. Kowa wanda zunubi ne muka kama shi, babu wanda muka kama da zunubin wani, kowa da nashi muka kama shi. Saboda haka Nuhu alaihi salatu wassalamu ya samu tashi matsala. Wa nada Nuhu rabbahu, Nuhu ya kira ubangiji ne, qala rabbi inna ibni min ahli. Ka min alƙawarin tserawa ga iyali na, to ɗana yana cikin iyali na, kuma gashi ya halaka. Wa inna wa'adaka alhaqu, lalle alƙawarinka gaskiya ne. Wa anta ahkamul hakimin, kai ne mahi kyawun masu hukunci. Sai Allah ya kira Nuhu.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
To Nuhu ya yi abin da Allah ya aza mai, amma ku sani ya ku mutane, malami wanda Allah ya tuha ma asiri ba ɗai yake da almajiri ba. In Allah ya tuha maka asiri, akwai abin da almajiri kai ya Allah ya anshi uzuri ne, amma kai in kai shi ba an san uzurinka. Saboda haka guda za ka zaɓi, ko dai ka yi abin da Allah zai yadda da kai, ko ka yi abin da mutane za su yadda da kai. In ka yi wanda Allah zai yadda da kai, mutane za su ga laihinka. In ka yi wanda mutane za su yadda da kai, Allah zai ga laihinka. To abin da za ka yi, ka diba ka ga abin da kaka iyawa. Shi dai Allah in ka biɗi yarda tai, yana iya kare ka daga shirin duk wani mai nuhin ka da shiri. Amma mutane in ka bi su, in Allah ya nuhe ka da wani abu cikinsu, babu mai iya ture masibar da ya kaddara maka. Ashe in ka gane, to ka bi shi, shi Allah subhanahu wataala. Saboda haka abin nan kowa ana kama shi da nashi. To Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce mai a hamil fiya min kullin zawjayn sunaini wa ahlaka. Kun ga Allah ya ce mai ka ɗauka cikin jirgi da iyalinka. Saboda haka shi na ya ce ya Allah inna mani min ahli, lalle ɗana yana cikin iyalina, amma dai kai ne mahi kyawun masu hukunci. Ƙala sai Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa nan naka cikin iyalinka, Iyalinka musulmi ne ce. Sai Nuhu ya yi fahimta kama ana nihi ɗiya ne dai kawai. Kun ga inda ba yana annabi ba, ba don yana babba ba, bai yi laifi ba. Don yana babba na yi laifi. Saboda haka abubuwan da kuka gani matsayinku na malamai, kuna ganin ai halan na, mahi yawa shi na ka halaka ku. Mahi yawa shi na ka halaka ku. Sai ka ji almajiri na cewa to azumin nafila dole na, sallolin nafila dole na, ai ba dole na, ba dole sai ka yi su da yawa ba. Kun ga irin waɗannan abubuwa su ka inda jahili na ya ce haka nan sai Allah ya ƙyale shi. Amma kai matsayinka na malami ka fara tare mutane ga ayyukan nafila kana cewa sai wajibi ka kai, to asirinka ya kusa tonuwa. Kwana biyu sai ka ga mutum bai cin abinci sai ya yi roƙo. Ya koma majalisar ɓacin mutane. Da shi da jahilai hira ɗaya aka ana ɓacin shugabanni, ana ɓacin malaman sunna, saboda abin da bai yi zaton laihi na bagare ya zama laihi. To sai Allah ya ce innahu laysa min ahlika, ya Nuhu, ɗanka bai cikin iyalinka da ni maka alkawarin tsirawa. Innahu amalun ghairu salih. Shi yayi aiki wanda ba na kware ba, ai amila amalan ghairu salihan, yayi aiki wanda ba na kware ba. Fala tasalni fi ma laysa laka bihi ilmu. Nuhu, kada ka sake tambaya ta ga abin da baka sani ba. Inni a'izuka an takuna min jahili, ni ine maka wa'azi kaka zan cikin jahilai. Wannan kalma ko mai gidanka ya faɗa ma ita dole hankalinka ya tashi, bale madaukakin sarki gaba ɗaya. Saboda haka Nuhu ya yi nadama ga roƙon da ya a shirya mai ɗanai. Sai ya ce,
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
To qala Nuhu, sai Nuhu ya ce rabbi, ya Ubangiji na, qala rabbi inni a'udhu bika ana as'alaka, ya Allah ni ina roƙonka tsari, ka tsare ni ka in koma roƙonka ma laysa li bihi ilma, abin da ban sani ba. Allah ka gafarta min, wa illa taghfir li wa tarhamni, idan baka gafarta min ba, idan baka yi min rahama ba, to gaskiya
khasirina,
akun mina khasirina, zan cikin masu hasara. Kun ga wannan shi ko istighfarin annabi Nuhu kenan, wa illa taghfir li wa tarhamni akun mina khasirin. Wannan istighfarin annabi Nuhu kenan, yayi ta wannan istighfari. Kun ga dazu Adamu da ya nashi istighfari, sai Allah ya sumashabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Allah ya koma zabi ne ya anshi tuba ta ya shirya shi. To shi kuma annabi Nuhu yana ta wannan istighfari, sai Allah ya ce,
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Sai Nuhu yana ta istighfari, wa illa taghfir li wa tarhamni akun mina khasirin. So na kai ku gane ya ku jama'a, duk wanda ya fada cikin matsala, babban hanyar da za ta taimaka ya hito ga matsalan nan, ya maida al'amari ga Allah, shi yadda mai laifi yake. Kaka koma gehe, ni ban san abin da nawa Allah ba, ban shan giya, ban caca, maciyaci. To wannan magana ma da kai yanzu ta hi hadari, ta hi mai shan giya hadari. Kana niyyar Allah ya yi zalunci, to wannan shine babban hadari ga maganarka. Saboda haka duk abin da ka gani ka ɗauka laihinka na, Allah bai zalunci. To idan ka gane wannan, to za ka samu sauƙin matsalolin rayuwa, duk halin da ka shiga za ka yi ta. Nuhu ya yi ta maimaitawa, wa illa ta gafiri li wa tarhamni akun mina khasiri. Gashi jirgi ya tsaya alal judi, Nuhu ya kasa hitowa, kuka ɗaya ya kai. Ƙila ya Nuhu, aka ce ya Nuhu, obid Nuhu, ka sauko daga jirgin nan bi salamin minna, da sallama daga wurinmu, wa barakatin alaika, da albarka gare ka.
Bisalamin
Allah ya ce Nuhu assalamu alaikum. Allah shi ma albarka. Wa ala umamin mimman ma'aka, al'umman nan da tare da kai, mabiyan nan naka, Allah shi musu albarka, Allah ne musu sallama saboda wannan istighfari.
Umamun.
Wa umama, amma ka sani wasu al'umma sanumatti'uhum, za mu ba su jin daɗi kaɗan.
Summa na summa yamassuhum minna azabun alim, sannan azaba mai daɗi ta shahe su daga wurin mu.
ثم يمسهم
Kun gani, Annabi Nuhu da ya yawaita istighfari, Allah da kai ne yayi mai sallama, kuma ya ce mai yana mai bishara da albarka zuwa gare shi. To kuma na san kuna son Allah shi muku albarka kuma shi muku sallama. To ku yi istighfari, ku nuna mai ku addalaihi, ku abin da kun ka faɗa ba ku samu ba, ku nuna mai ku addalaihi. Wannan tsadar kaya da kuke gani muna fama da shi, laihin muna. Kuma abin nan, shekaran jiya wani mutum ya dawo daga Makka, sai yana gaya min, "Mala, ashe tsadar kayan gaba garin ga ba Najeriya ɗaya na ba." Nace, "Kaka an kai?" Yace ya ci abinci tuwo wanga na Hausawa, yace da ya kwatanta kuɗin da kuɗi ne da kuɗin Najeriya, ya ce tuwon da ya ce ya haina 10,000 ci guda. Ya ce shi in Najeriya na ce, wallahi komi ce ga na 300 na isaka. Ya ce amma shi ɗaya ya ci na 10,000. To amma mutanen da ba sani ba sai su ga kamar mu ɗaya na adda matsala, kuma ga wanda ya kawo ta. Kai, babu wanda ya kawo mana matsala, Allah ne ya kawo ta, kuma laihinmu na. To ku tuba gare shi, sai Allah ya kawo muku mahita. Ku tuba gare ya kawo muku mahita. Bayan Allah ya faɗa ma annabi wannan labari, sai ya ce tilka min anba'il gaibi.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Allah ya ce tilka, wannan labari da muka baka, min anba'il gaibi, na labarin Annabi Nuhu, yana cikin labaran gaibi waɗanda baka sani ba. Tilka min anba'il gaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka.
نوحيها
Da kai da mutanenka ba ku san wannan labari ba kamin in gaya Kamin in gaya muku ba ku san shi ba.
قبل هذا.
Kai fasbir, te ka yi hankuri, mutane haka nan na suke, kwacci yana kiran su ga Allah sai sun ɓata. Ba kai daina ba.
إن
Innal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu takawa. Ku zama masu takawa, wato ku riƙa kwatantawa duk abin da kuka yi, ku riƙa kwatantawa abin da baya da ke ku bari. Ɗan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku bacca da kaya, ku bar cuɗanya na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, ku bar cuɗanya na ƙwarai da na ƙwarai wanda bai kai daraja te ba, ku sai suwa da kuɗin na ƙwarai babba. Ku bayyana haka nan, ku bar yaudara, ku bar zalunci, ku bar cin amana, shi ake ce mata ƙawa. To ku yi ƙoƙari ku nisanci waɗanga abubuwa. Ku kuma malamai, ku ji tsoron Allah, ku haɗa mutane gaskiya, kuma ku karantar da su wanda an ka karanta sheku. An karanta sheku saboda Allah, malaman ku sun ka koya muku karatu har kun ka zama malamai. Ku koya ma ɗalibai karatu saboda Allah, ku ba koya musu karatu saboda naira, ku koya musu karatu saboda Allah. Ku yi duk abin da kuka iyawa ku koya musu karatu saboda Allah, kuma ku faɗa musu gaskiya. Kuma in za ku faɗa musu, ku faɗa musu karatu don Allah, ba don in sun zama nan gaba sun zama manya su taimake ku ba. Yaro kana babba kan nemi gudunmawa ne, walakanci ya ci maka. Kana babba ne ka nemi gudunmawa ta yi, to walakanci ya ci maka. Ku karantar da su saboda Allah. In kuna da abin basu, ku basu, kar ku sare ga abinsu. In kun ka sare ga abinsu, ba za ku cimma nasara ba. To bayan wannan kuma sai Allah ya ambata mana annabin da ke bayan Annabi Nuhu, wa ila adin.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Wa ila adin, zuwa ga Adawa, akhahum Hudan, mun aika musu dan uwansu Annabi Hudu dan ya kira su zuwa ga Allah. Qala ya qaumi ibudullah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai. Malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba. In antum illa muftarun, ku ba kowa kuke ba face masu kaga ƙarya, kuna jinginawa, kuna cewa wai akwai wani abin bauta. Ba wani abin bauta in ba Allah ba. Ya qaumi.
ويا قوم استغفروا رب ويا قوم لا عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Ya qawmi, ya ku mutane na, kai wannan wa'azi da nake da wannan karantarwa da nake ba don ku bani abin ku nake ba. La asalukum alaihi ajra, bani tambaye ku jinga. Lokacin da izala, farkon izala, ana karantarwa saboda Allah, ɗalibi wanda bai da abinci in malam na da abinci ya bashi. Ɗalibi wanda bai da uniform in malam na da hali ya ɗinka mai uniform. Ɗalibi wanda bai da littafai in malam na da hali sai ya sai mai littafai. Lokacin da ana karantarwa haka, idan aka gama karatu malam ya yi gona, ɗalibi mai zuwa haki ya te haki, mai zuwa itace ya te itace, wanda ya yi jingar noma gona wani ya te yiwo aiki ne ya dawo, a dawo makaranta, sai abubuwa sun ka zanna da kyau, aka samu haɗin kai, aka samu ci gaba, babu wata damuwa. To shi na ya ce la as'alukum alaihi ajran, ni fa ba ni tambaye ku jingawa, wannan karantarwa da nake yi saboda Allah ne kai. Kar ku yi zaton in kun karantar da mutane saboda Allah wai ba ku samun abinci, ba gaskiya ba ne. Wa'ancan da sun kai karantarwa na farin, wa ma ja'alnahum jasadan la
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Su wa'ancan na farko, wa ma ja'alnahum jasadan, ba mu sanya su sandararren jiki, la yakuluna da'ama, wa'anda ba su ci abinci ba. Kai ko cin abinci za ka yi, ba ka iya cin abincin da Ali bin Abi Talib ka ci, ba ka iya cin abincin da Muawiya da Abu Sufyan ka ci. In zai ci abinci sai an samo katon rago an dahe shi har da fata da kai da ƙafafu a kawo mai. To annabi ya ce a fara billahami inda a ci abinci, sai ya fara da naman na ragon nan ya ce shi kaf, sannan a kawo abinci. Ban san ko buhun Dangote nawa Ali bin Abi Talib ka canyewa ci guda ba. Amma tsakani da Allah ni dai har yanzu cikin bincike na ban gano ko nawa yake an sa makaranta ta wajen karantarwa, ban gano kuɗin sati ne ba, ban gano na wata ba. Mu'awiya dan Abu Sufyan ya shahara da karantarwa, ya shahara da sunan ilimi. Tsakani da Allah ni har yanzu ban gano ko nawa yake an sa makaranta ta ba. Duk saboda Allah suka karantawa, Allah bai hana musu abinci ba. Kakka yi zaton kai ma Allah zai hana maka abinci ko alama. Amma in ka yi ma Allah mugun zato, Allah ya ce cikin hadisul qudsi, ana inda zanni abdi bi, ni ina inda bawa naka zato na, in zanna khairan falahu wa in zanna sharran falahu. In ya yi zaton sheri, in ya yi zaton alheri to shi za mu bashi, in ya yi zaton sheri to shi za a yi mai. In kana zaton wai baka tsala ma ɗalibai kuɗi ba, baka yi roƙo ba, baka ci abinci, to a jata haka nan, haka nan za a yi ko baka ci ne in baka yi shi ba. In ko ka yi zato na ƙwarai, to Allah zai baka duk abin da ka kaso, ka sauwa da kowa ka sauyi ka sayi, kai ma ka je ka sau wanda kowa ka ci ka ci. Allah na yana nan kuma ya ce wallahu basirun bil ibad, Allah masani na mai gani ga bayi ne. Saboda haka ya ce ni dai la as'alukum ajran, ni dai ba ni tambaye ku jinga ko ɗari. Gawa jinga ka take malam, ya ce ina ajira illa ala Allah, jinga ta ga Allah take,
الذي فطرني.
Jinga ta ga Allah take wanda ya halicce ni. Saboda haka in ajri illa ala Allah, Ala allazi fadarani.
على الذي فطرني. أفلا تعقلون.
Afala ta'qiluna, ba ku yi hankali, ku yi hankali, ni fa jinga ta Allah ka biya. To lokacin da izala haka take, duk inda mutum ya ko waɗanda ba son izala ka cinke su can, ko sun kai su 50 suna ɓace ɓace, suna ɓace izala da ka biyo kai tsaye, kowa noce kai ne kai ba mai ido biyu da kai. Saboda lokacin duka yare da manya kowa Allah aka nuhi da aiki. To jama'a ku tsarkake niyoyinku, Allah ga yana nan. Haka an kai ta har izala ga ta kai wa da ta kai.
Saboda haka annabi ya ci gaba, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Sannan abin da ya kamata ku sani, duk mutumin da ya ce wa mutane abin da duk kun ka gani na masiba, na tsadar kaya, na ƙarin farashi, na rashin kwanciyar hankali, na natsuwa, laihin ku na ya kawo, sai sun ɓaci uba ne kowane na. Kowane na sai sun ɓatai. To da annabi Hudu ya zo ya nemi musu wa'azi, yana kiran su cewa su tuba, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, wa ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku yi istighfari ga ubangijinku, summa tubu ilaihi, sannan ku tuba. Jama'a, ku yawaita istighfari da tuba. Annabi ya zo da sahabbai ne sun ce ana tahiya, sai ce istaghfiru rabbakum, istaghfiru rabbakum. Sai suka kama istighfari, suka ce fastaghfarna, sai muka yi ta istighfari. Yace atimmuha 70, atimmuha 70, ku kammala ta ta kai 70. Lokaci guda in ka fara istighfari an so ya kai 70. Sai ya ce istighfari 70 Allah na gafarta zunubi 700 da shi. Ya ce babu alheri ga bawa namiji ko boya mace wanda zunubi na yin rinjaye alheri na gayi. Istighfari 70, astaghfirullah, astaghfirullah sau 70, ana gafarta zunubi 700. Istighfari nawa kai? Ga mu nan tashi wajen wa'azi, amma wani yau cikin taron gana ma wani 'yan katin bai ce astaghfirullah sau uku ba. To jama'a, ku mai da al'amarin ku ga Allah. Annabin nan ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi, ya ku mutane na, ku yi istighfari ga ubangijin ku sannan ku tuba gare shi. Yursil sama alaikum midrara, zai sako muku sama ta zama yawan zuba da ruwa. Kuma wa yazidukum quwwatan, ya ƙara muku ƙarhi ga jikinku, ya ƙara muku ƙarhi ga dukiyarku, ya ƙara muku ƙarhi ga hankulanku, ya ƙara muku ƙarhi ga iliminku, ya ƙara muku ƙarhi ga duk abin da kuka buƙata, in dai kuna yawaita istighfari.
ila quwwatikum,
Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Kar ku juya baya kuna masu laihi. Ku yi istighfari, Allah zai ƙara muku ƙarhi. Allah zai ƙara muku ƙarhi. Ku ji abin da sun kace mai.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Qalu, sai suka ce, ya Hudu, ka dai ji Hudu, wai mai yawaita istighfari mu tuba ga Allah, ka dai ji Hudu. Ma ya Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin, baka zo mana da shari'a ba. Kai, wa ma nahanu bitariki alihatina an qaulika, mu don magana ka ba mu bari allolin mu. Kun ji don magana ka. In zaka ga mutane su istighfari, ga musu, kuma ka yi hankuri da duk abin da za su waɗi. Yanzu wani ya yi da yunwa yau, kace mai laihi ne na, babu laihin kowa, ba wata gwamnati, laihi ne na yasa bai ci abinci ba. Kana ɗagawa zai ce ka ji ɗan wawa. Ka'ida ce ta mutane, kwacce so yadda Allah bai zalunci sai sun ɓace shi. Suka ce ma ji'tana bi bayyinatin, baka zo mana da shari'a ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika. Kai, wa ma nahnu laka bi mu'minin, ba mu imani da kai har abada. In naqulu.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
Min dunihi.
من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Saboda mi?
إني توكلت على الله ربي وربكم.
Sai suka ce in naqulu, malam, kana cewa mu yi istighfari. Malam, muna ganin wa baka da hankali, hankalinka ba cikakke na ba. Kai yanzu mutum da a cikin wanga hali ka shahi istighfari. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu'in. Babu abin da muka cewa face sashen allolinmu da kace A babbauta musu sun shahe ka da abin da ba ka so ka haukace, kana dumi irin na mahaukata. Ya ka gani mutum cikin wangali kace wai laihin muna, wai laihin muna ya sa an kai muna wannan.
Qala.
Qala inni ushidu Allah, ya ce ni ina kafa Allah shaida, wa shahadu kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikuna, ni na yi bara'a da abin da kuke shirka da shi, min dunihi, wanda ba Allah ba. Kai, duk abin da za ku yi ku te ku yi, fakiduni jami'an summa la tunzirun. In kuna iya duk ku yi makirci ku kashe ni. Na ce ku yi istighfari ga Allah, duk abin da za ku yi ku yi. Na ce babu laihin wani da ya shaye ku. Na ce tsada kaya laihin ku na. Na ce rashin abinci laihin ku na. Duk abin da za ku yi ku yi. Dan mi malam ya ce inni tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Rabbi wa rabbikum, ubangiji na kuma ubangijin. Kun ga istighfari kenan. Ga Annabi Salihu can, wa ila samuda.
Wa ila samuda akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu.
Huwa ansha'akum.
Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'amarakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib.
Wa ila samuda, Allah ya ce ka ambaci samudawa. Kun ji abin da mutanen Nuhu sun kai mai, kun ji abin da mutanen Hudu sun kai mai, to ambaci samudawa su ma, mutanen Salihu kenan, su ka bi ma annabi Hudu. Wa ila samuda akahum salihan, ma aika ga samudawa dan uwansu annabi Salih. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, kiran ku nake ga Allah. Ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah. Malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Huwa ansha'akum min al-ardi, shi wai fara halitta ku daga ƙasa. Wasu amarkum fiya, shi fa ya raya ku ya ba ku hakun ƙasa. Wa sagafiruhu, jama'a ku te ku roƙe shi gafara wannan ma hali da kuke ciki, tsananin gada kun ka gani, kai duka koma ku te ku yi ta istighfari. Wa sagafiruhu, ku roƙe shi gafara, su mutubu ilai, sannan ku tuba gare. Inna rabbi qaribun, ubangiji na makusanci na, mujiba, ko mai karbawa ga wanda yayi istighfari gare shi. Qalu.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Kun ji abin da suka gaya ma Salihu? Qalu, sai suka ce ya Salihu, kada kun tafi na marjuwan qabla hadha, dori kamin ka fara irin wanga wa'azi kana cewa wai komai muka gani lahin mada, mu yi istighfari mu tuba ga Allah. Dori kada kun tafi na marjuwan, kana cikin mutanen da muka zaton alheri gare su. Wallahi mun yi zaton mutumin ƙwarai kake a aka sarkin garin, ashe mugu kake. Ka ce wai laihin mu na, wai laihin mu na yasa Allah ya kawo mana tsada kaya, wai laihin mu na duk matsalar da muke cikin ta. Kada kun tafi na marjuwan qabla hadha, kai atan hana anna abudu ma ya abudu aba'una, yanzu kana hana mu bautawa abin da babannin mu ka bautawa.
Inna lafi shakk.
Wa inna na lafi shakkin mimma tad'una
ilaihi murib.
Wa inna na lafi shakkin mimma tad'una ilaihi murib. Lalle mallam muna cikin shakka ga wa'azin ga naka, abin ga da ka kira magaye, wallahi ba mai yarda da shi ba. Ka ce wai duk laihin ga, wai laihin mu na duk matsalar ga da muke cikin ta, wallahi ba mai yarda da wa'azin ka ba. To mutum shan mu ga annabi Shu'aibu. Qalu ya Shu'aibu asalatuka.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Shi annabi Salih, annabi Shu'aibu shi dan kasuwa ne.
Na'am.
Kuma in babban abin nan shago kaka ji nashi ya ɗara naka girma. In wani babban abin hawa gare ka da babban gida, shi shina cikin annabawa wa'inda Allah ya ba arziki. Suna cikin ɓangaren su annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Saboda haka da ya matsa musu da wa'azi sai suka ce ya Shu'aibu, shi a salatuka, shi a salawatuka, shi sallolin na maganin kana yi Yanzu to wato sallar gada kakai ta amuruka an natruka ma abudu aba'una, sallar nan ta aiko ka tana cewa ka taho ka hana mu bauta abin da babannin mu ka bauta.
Tamuruka.
Kun ga wannan shine gaskiya al'amari. Saboda haka Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Ita sallah da kanta tana hana alfasha da munkari. Allah ya ce shi shaidan shi ko umarni ya kai da alfasha da munkari. Yace la tattabi'u khutuwati shaytan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Wa man yattabi.
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Ya ku masu imani, kada ku bi kawace kawacen shaytan. Fa innahu yadda wa innahu yadda abin yake, man yattabi khutuwati shaytan, duk wanda ya bi kawace kawacen shaytan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Shi yana umarni da alfasha da munkari. To ita ko sallah tanha anil fahsha'i wal munkar. Saboda haka duk wanda ya tsare sallah da kyau, zaka iske shi ya shiru. Annabi na ta umarni a yi sallah, sai wani ya taho don ya ci mutuncin makwauci ne, ya ce ya Rasulullah, kaga dan mutumin gada ka zama kusa gare ka, yana sallah da yawa, wallahi barawo na, sai dare yayi wurin sata. Sai annabi ya ce satan hahu, za ta hana shi sata. Ran nan sai mutumin gashi ya dawo, ya koma iske dan mutumin ga zaune, ya ce ya Rasulullah, maganan taka gaskiya ta, ya ba sata. To ita sallah tana hana alfasha, duk yaron da ya riƙe ta zaka ga yayi dama. Shi yasa annabi ya ce muru auladakum bi salati wa hum abna'u sab'in sinin wadribu alaiha wa hum abna'u ashri sinin. To sai suka ce ya Shu'aibu, asalatuka Sallolin ga da kaka yawan yi, ta'amuruka, ita ce take umarninka an natruka ma ya abudu aba'una, mu daina bautawa abin da babannin mu ka bautawa, aw an nafa'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma su ka hana mu, su ka cewa ka to ka ce mu bayyana abin da mun ka ga dama ga dukiyoyin mu.
Ta'muruka. Natruka. Innaka.
Mallan innaka antal halimur rashid, kai ashe hankuri, kai mai hankuri, kai ashe mu mun jiya ba mu da hankuri, mun jiya ba shiriyu muke ba, mun jiya. Qala.
قال يا قوم، قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا.
Wa ma uridu an
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
Sai Annabi Shu'aibu ya ce qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin Ku bani labari in kun gane ni bisa shari'a daga Ubangiji na, warazaqani minhu rizqan hasana, ya bani arziki kyakkyawa.
min rabbi.
To ku san da sani, ni ba bai irin ba irin mugu mai wa'azin nan na ba wanda ka ce wa mutane a bar sabo shi wurin sabo. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, ni ba ni nihi in saba muku ga abin da naka cewa ku bari, ni in ta yi shi. In uridu illa al-islah, babu abin da an manuhata cikin zuciyata sai gyara kawai.
Mastata'tu.
Amma ni ban dogara gare ku, wa ma tawfiqi illa billah, muwafaqa ta babu ta ga kowa sai ga Allah. Alaihi tawakkaltu, ni na dogara ga Allah, ko ku kama min ko kar ku kama min, ni na dogara ga Allah kuma na tsaya wuri guda. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unibu. Wa ya qaumi.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Wa ya qaumi la yajrimannakum.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Wa ya qaumi, ina gaya muku hanyar Allah kuna saba min, wallahi ba ne na cin muku babu ruwa. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi, ƙoƙarin ku saba min kada ya ja ku ya kai ku an yusibakum, ya same ku mithla ma asaba qauma hudin, irin abin da ya samu qauma nuhin, mutanen Nuhu, aw qauma hudin, ko mutanen Hudu, aw qauma salih, ko mutanen Salih. Wa ma qauma lutin minkum bi ba'id, mutanen Lutu ba nesa suke ga garin ku ba.
Astaghfiru rabbakum.
Ya ku mutane na, wastaghfiru rabbakum, wastaghfiru rabbakum, ku yi istighfari, ku yi istighfari ga Ubangijinku, summa tubu ilai, sannan ku tuba gare. Kun ga kowane annabi, inna rabbi rahimu wadude. Kun ga kowane annabi yana kiran mutane ne ga istighfari. To bari ku ji shi me suka ce mai.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Kalu, sai suka ce ya Shu'aibu, wallahi wa'azin ga da kake kana ce mana wai mu tuba ga Allah, ba mu gane shi, ma na baqawa kathiran mimma taqulu, mai yawan abin da kake faɗi ba mu ganewa. Ma na qawa kathiran mimma taqulu wa inna lan naraka fina da'ifa, mu wallahi muna ganin ka mai rauni.
Wala wala.
Walau la haduka, ba don kana da mutane waɗanda ka bai addini irin namu ba, kai ka dan kai wanga wa'azi kace wa mai tuba ga Allah. Walau la haduka, ba don jama'a ka ba, larjamnaka, da duwatsu za mu samu je ka Allah lahira.
Wama.
Wa ma anta alaina bi azizin, kun baka iya ɓoye mu. To jama'a, shi istighfari kowane annabi kun ji yana kiran mutane don shine hanya mahita. Mai gidanmu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatu.
ألف لام را كتاب حكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Alif lam ra, Allah shi yasa abin da ya kani da wannan harufa. Kitabun, wannan Qur'ani littahi na, uhkimat ayatuhu, an kyautace ayoyi ne, thumma fussilat, an yi bayanin ta daki daki, min ladun hakimin, daga Allah mai hikima kuma wanda yake khabir, masani kuma.
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Allah ta abudu illallah, jama'a kakku bauta kowa wanda ba Allah ba. Duk abin da aka ce shirka na, ku rabi da shi, musamman zuwa wajen bokaye da malaman duba. Ku rabi da irin waɗannan abubuwa. Innani lakum minhu nadhirun wa bashirun, ni mai gargaɗi nake gare ku daga Allah, mai bishara. Wa anistaghfiru rabbakum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله فإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Ila Allah marji'ukum.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Ala.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه.
Kun gani, ko da annabi ya kira mutane ne ga istighfari sai sun mai walakanci. Don mutane yau haka nan suke, duk wanda ka kira to ka bi hanyar da zaka samu alheri sai ya bace ka. To ku yi hankuri, in kuna hankuri ku aza mutane ga hanya kuma ku kira su ga hanya, amma ku yi saboda Allah, domin in kun ka nuna kuna son kayan su, ba su ba ku daraja gare su.
Gaskiya.
Allah ya ce wa anistaghfiru rabbakum, mai gidanmu naka magana, mai gida baki ɗaya. Tun da muna magana sauran annabawa, yanzu mai gida na ka magana. Sallallahu alaihi wasallam shine mai gida, ya ce wa anistaghfiru rabbakum, kuma na ce muku ku yi istighfari ga Ubangijinku.
Thumma tubu ilayhi.
In ku yi istighfari, ku riƙa zanna ku yi ta istighfari. Dattijawa, ina ta maimaitawa, ba sai ka iya istighfarin da kyau ba, samu wuri ka zanna, attangahirullah, attangahirullah, attangahirullah. Yayi dattijo, Allah ya kama ma. Kamar a jima in Allah ya so zuciyarka in ta yi kyau, zaka ga abin da zaka samu. Kana dattijo ƙwarai, sai ka tashi ka ga kana tahiya sat ƙafafunka sun rage nauyi. Amma kana zaune babu zikirin Allah, kana zaune babu zikirin Allah, ka yi hankuri da kasala ko yaushe. In ka kwanta kullum sai an tashe ka. Qiyamul laila kan baka iya yin ta, don duk ka kwanta sai dai a tashe ka da sahi. Allah ya gafarta mana. Wa anistaghfiru rabbakum, kuma ku yi istighfari ga Allah Ubangijinku, summa tubu ilaihi, sannan ku tuba gare. In mun tuba gare mi zai mana? Yace yumatti'ukum, dazu ma a mace istighfari, yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Istighfari na ƙara ƙarfin jiki, yana ƙara ƙarfin kuɗi, yana ƙara ƙarfin mulki, yana ƙara duk abin da aka buƙata ƙari gare, yana ƙara ƙarfi.
Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Shi kuma nan wannan aya ta ce yumatti'ukum, zai ba ku kayan daɗi, mata'an hasanan, jin daɗi mai kyau. Matasa, kuna son ku ci daɗi da kyau. Kowannen ku na son ya samu gizna mai kyau ya ɗauka, ya samu ɗan mashin ɗin na hajun, ya haye ya koma tsakiyar godabe da waya ta yi alo alo, bai ko tana ne wani ɗan mace alo alo. Matasa duk kuna son hakan. To ga hanyar da za ku bi. Yi wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilai yumatti'ukum mata'an hasana. In kun yawaita istighfari da tuba, Allah ya ce zai ba ku jin daɗi, mata'an hasana, jin daɗi mai kyau. Ba ko irin kuɗin gada aka baka sai ka fara zama dattijo su ƙare.
Subhanallah.
Kana buƙatar taimako, lokaci yayi ka zanna gida ka ci daɗi, sai a ce sun ƙare. Ga ka jikin yayi rauni, rashin lahiya kan ma babu kuɗin magani, babu abinci balle a yi ko wani ya kawo ma taimako ya ce gashi a sai magani, sai ka ce a sau masara. To istighfari yana maganin wannan lalura. Yumatti'ukum mata'an hasanan wa yu'ti ila ajalin musamma, zuwa ga ajali abin ambato, lokacin mutuwa. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, ya baiwa kowane mai daraja daraja ta. Wa in tawallaw, in ko kun ka kauda ba, kun ka kauda kai, kun ka ki istighfari, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, ni ina ji muku tsoron azaba yini mai girma. Ilallahi marji'ukum, ko ku yi tuba ko kar ku yi tuba, ko ku yi istighfari ko kar ku yi istighfari, ilallahi marji'ukum, zuwa ga Allah makomako take, kuma zai ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Da annabi sai faɗa musu haka nan, in sun ka biyo shi na wa'azi sai su sa tawahi su rihe kansu, wai kasu ganai kuma kasu daɗe kunne, su daɗe kunne kuma su rihe ido, ba su son su gane, ba su son ji magana ta, tun yana cewa dole tsada kayan ga laihin suna, duk masibon ga laihin suna. Saboda haka sai su rihe kai, sai su rihe abin nan, sai su rihe ido, su rihe kunnuwa. Ala innahum yathnuna sudurahum Aku saurara, su suna ruhi kirazan su, liyastakhfu min, don su boyu gare shi.
liyastakhfu min.
Kun gani? To jama'a, kar ku damu da abin da mutane ka faɗi, ku haɗa musu abin da kun ka san shi Allah ya umarce su. Babu ruwan ku, shiriya ga Allah take. Kai lasta alaihim bi musaitir, ba ka iya tilasta kowa ya zama na Allah. Kuma yanzu wanga lokaci da muke zamanin sharri na, lokaci na na sharri. Kai kana kiran mutane ga alheri, su suna dibi ina za su samu ƙazahin da za su yi maka. Lokaci ne, amma dai muna cewa duk abin da kun ga ya same ku laihin kuna. Sun ce mai mun yi shu'umci da kai, ya ce a da'irukum ma'akum a in zikirtum, shu'umcin ku yana tare da ku, don ɗaya ai muku wa'azi sai ku ce wai shi wa'azin da an kai muku shi ya kawo muku masiba, shi ya kawo muku, a in zikirtum bal antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne mabannata kawai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man lazima al-istighfara, manzo Allah ya ce duk wanda ya lazimci istighfari, ja'ala Allahu lahu, Allah zai same min kulli hammin faraja, duk bakin cikin da ya shiga ciki, in kana yawan istighfari Allah zai sanya ma kuren yawa. Wa min kulli diqin makharaja, duk wani kunci na talauci da karewar jari da rashin lahiya da ko menene, Allah zai sanya ma mahita gare shi. Wa razaqahu, ya kawo mai arziki min haisu la hatasib, inda bai zato ba. Wannan hadisi a Sahihul Hakim ya ce hadisun sahihun. A abin nan a sahiha na Albani ya kawo maganganu, waɗanga sun ce kaza ga wannan hadisi, waɗanga sun ce kaza, ya buga ga sani nai. Kusan yakan zabure ya sa hadisi sai ya shiru. Ƙarhin hadisin ya yi ƙarhi ya ce mai da'ifi, sai ya shiru. Wanda ya saba ga ƙa'ida ta in ya kai ƙarshe ya ce hadisin sahihun ko ya ce hadisin da'ifi, sai ya kawo hadisin ne sai ya shiru. Jama'a, ku yawaita istighfari ga Allah, ku yawaita tuba ga Allah.
Domin Allah ya ba ku abin da kuka so, Allah ya tsare ku ga abin da ba ku so, amma sai da yawan istighfari. To Allah, kai muka roƙo bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah, ka gafarta mana dukkan zunubanmu.
Amin.
Allah, ka gafarta mana dukkan zunubanmu.
Amin.
Ƙaramin istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Kun ga annabi in ya sallama sallah, saboda muhimmancin istighfari, in zai yi sallah sai ya ce Allahu akbar. Abu Huraira ce sai in ji yayi shiru. Sai na ce, ya Rasulullah, ina tambaya, she in ka ce Allahu akbar sai kai shiru, mina na kaka cewa? Yace istighfari na nika, Allahumma ba'id baini wa baina khadaya kama ba'adta baina mashriqi wal maghrib, har zuwa ƙarshen hadisi. Yace istighfari na nika. To in ya gama sallah kuma, kamin ya sallama kuma sai ya istighfari, yana cewa assalamu alaikum, sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. To kun ga saboda matsayin ɗan Adamu gajiyayye na, shi yasa annabi ke yawaita istighfari. Ku dibi hadisin alwala in mutum ya gama alwala. Ku dibi hadisin alwala mutum ya gama alwala, ku ga addu'o'in da ya kai: Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni min ibadikal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Ai ba don komi ba yaka son a sa cikin masu tuba, saboda al'ada ta ɗan Adamu, kana yin abu wanda ba daidai ba baka sani ba. To ko shi istighfari aka buƙata. Shi yasa alwallan ma da an gama ta sai a yi ta istighfari. Sallar da an shigo ta a kama istighfari. Sallar da an kai ƙarshen ta a yi istighfari. Sallar da an ce assalamu alaikum a kama istighfari. To jama'a, ku yawaita istighfari, ƙaramin istighfari astaghfirullah. Akwai Allahumma gafirli, istighfarin bayan Allah mu'minai. Wallahu basirun bil ibadi alladhina yaqulun.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Wato istighfarin mu'minai alladhina yaquluna rabbana innana amanna, ya Allah ubangiji mu mun imani, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu. Kun ga ma'anarsa, ka zanna kana Allahumma gafirli, Allahumma gafirli. Su da yake jam'i na suka ce gafir lana, Allahumma gafir lana zunubana wa qina azaban nar. To wannan ƙaramin istighfari kenan. Saboda haka kana iya yawaita shi, Allahumma gafirli ko astaghfirullah, astaghfirullah. In ka ci gaba, akwai manyan istighfarori daban-daban, irin su astaghfirullah wa atubu ilai, da abin nan, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, subhanaka allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Da ire-iren wannan, kayi gwargwadon wanda kaka iya. Jama'a, ku yawaita istighfari. Matsalolin ga da muke ciki sun yi mana yawa. Matsaloli sun yi mana yawa. Ga mutane nan babu abinci saboda laihi. Allah ya yi hushi da mu saboda laihi. Jama'a, ku yawaita istighfari domin a samu mahita. To Allah bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Jama'a duk ku ce astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Ku ce sau uku.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To ku yawaita wannan istighfari. Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka yahe mana.
Amin.
Allah ka tosaya mana.
Amin.
Allah ka taimaka mana.
Amin.
Ka warkar da mu daga dukkan ciruta.
Amin.
Auren nan da aka gayyato mu, ka sa mai albarka.
Amin.
Allah, sauran auren musulmi ka sa musu albarka.
Amin.
Matasan mu duka, Allah ka shirya mana abin mu.
Amin.
Allah ka raba su da sana'ar da ba ta da kyawu.
Amin.
Allah ka aza su ga sana'a ta halaliya wadda kai yadda da ita, kuma ka ba su riba mai yawa wadda ka isa su har su hita batun sana'a muguwa.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya ƙara ma lafiya.
At-takbir. Babanmu a Sheikh.